وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 1 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. A wannan ɗakin taro na wannan cibiya ta da addinin musulunci ta Imam Malik Islamic Center. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagorancin duk abin da za mu faɗa ya zanto daidai, ya kuma ba mu ikon fahimtar daidai tare da aikata daidai a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Kila idan akwai lacca da za ta bani wahala a cikin wannan azumin, ina fatan ta zanto wannan ce ta farko kuma ita ce ta ƙarshe. Na farko dai, ban sami saƙon laccar ba a yalwataccen lokacin da zan iya tsara ta ko ma in rubuta ta. Wannan ko ya faru ne saboda shi Malam Muhammad Mustapha yana ɗaya daga cikin mutanen da na riga sani a nan cikin garin Maiduguri kafin kowa. Da haka ya yi amfani da wannan sanayyar da abota da ke tsakaninmu kawai ya faɗa mun cewa zan yi lacca, bayan ko lokacin ƙurarre ne wanda inda wani ya faɗa mun ba shi ba kila da ba zan yi ba. Da haka duk gibi da za a samu da cikas a cikin laccar, to ina jin zunubin zai zama a kan shi, ko kuma shi zai ɗauki kaso mafi tsoka na laifin ko kasawar da zan samu kaina a ciki wajen gudanar da wannan lacca. Ina fatan kayi gamo da zaka ɗauka. To ya gudu. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanayin da nake ciki ba yanayi ne na da zai bani damar in yi lacca irin yadda nake so ba, amma dai Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya kasance na amfana ni ma na amfanar. Abin da ya ce da ni matashiyar laccar shine wato alaƙar Alƙur'ani mai girma da watan Ramadan. Alaƙa da ke tsakanin Alƙur'ani mai girma da watan Ramadan. Ko shakka babu akwai alaƙa mai girman gaske tsakanin Alƙur'ani mai girma da wannan wata da muke ciki na Ramadan. Alaƙa ta farko, an saukar da Alƙur'ani ne a cikin wannan wata na Ramadan, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani ɗin suka yi bayani da kansu. Ubangiji ta'ala ya ce, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sannan kuma ya ce, Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwas samiul alim. Lafazin inna anzalnahu, ha'un ɗin nan yana nufin alqur'ani, lalle mun saukar da shi alqur'ani fi lailatul qadri, a cikin wani dare mai babban lamari, mai babban sha'ani. Ayar da ke cikin suratul Dukhan kuma, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, lalle mun saukar da shi alqur'ani a cikin dare mai albarka. Wato dare mai albarka shine dare na lailatul qadri. Abin da yasa daren yake da albarka, Shine abin da Allah ya faɗa cikin Suratul Qadr din da ya ce wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. Me ya sanar da kai abin da ake kira Lailatul Qadr? Daren Lailatul Qadri dare ne guda ɗaya wanda ya fi watanni 1000 falala da daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana dukan wanda Allah ya zaɓe shi, ya yi masa gaman katar, ya sa shi cikin wanda suka yi aiki na alkhairi a wannan daren, irin aikin da Allah ɗin ya karɓa, to moriyar da zai samu kafin ya samu abin da ya kai wannan yawa har sai ya yi ibada a cikin watanni 1000 ko sama da haka. Wanda watanni 1000 a lissafinsu shekaru 80 ne zuwa 80 da wani abu, wanda a cikin 'yan adam ba kowa ne yake yin tsawon kwanan da zai shekaru 80 a duniya ba. Kuma ko da dai mutum ya yi shekaru 80 a duniya, ba lallai ba ne ya samu sukunin yin ibada da bautar Allah a cikin dukkanin shekarun 80 ɗin, tunda akwai shekarun da suke na yarinta ne, na ƙuruciya ne, na kafin balaga ne, akwai kuma kwanakin da ɗan adam zai samu kansa a cikin halin rashin sukunin da zai iya ibada, rashin lafiya ko wata matsala cikin matsalolin rayuwa. Amma a daren Lailatul Qadr kuwa mutum na iya mamaye shi da ibada gaba ɗaya. Awanni ne ababen kidayawa takaitattu, wanda duk wanda ya ci nasarar wato yin ibada a cikin su, wato daidai da wata 1000 ko sama da wata 1000. To wannan shi yasa daren ya zanto mai albarka, shi yasa ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr, kuma ya ce mata lailatul mubaraka. Da haka a cikin wannan dare ne Allah ya saukar da Alqur'ani. Shi kuma dare ne da yake cikin goman ƙarshe, kamar yadda kowane musulmi ya sani, matuƙar yana zuwa makaranta ko inda ake yin karatu. To amma saukar Alqur'ani a cikin wannan dare ita ce sauka ta farko, ba sauka ta biyu ba. Domin Alqur'ani an saukar da shi saukarwa iri biyu. Saukarwa ta farko ita ce aka yi a wannan dare, aka ɗauko Alqur'ani daga wurin da ake kira Lauhil Mahfuz. Allah ce bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz, zuwa ga wurin da ake kira Baitul Izza a saman duniya ta farko. Wannan an ɗauko Alqur'ani zuwa wannan wuri, ko an saukar da Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza a daren da ake kira daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. Amma saukar da Alqur'ani ko ta biyu, wannan an saukar da shi daga Baitul Izza saman duniya ta farko zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kuwa ya faru ne a cikin shekaru 23, 13 a Makka, 10 a Madina bayan an yi hijira. Bambanci tsakanin saukarwar farko da ta biyu shine, ita saukarwar farko an ɗauko Alƙur'anin ne gaba ɗayan shi daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Wannan shine bambancin farko. Gaba ɗaya aka ɗauko shi aka ajiye shi a Baitul Izza. Amma ta biyu kuwa an karkasa shi ne kashi-kashi, kamar yadda Allah ce wa Qur'anan farqanahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Shi wannan Alqur'ani mun karkasa shi, mun rarraba shi, ba gaba ɗaya muka saukar da shi ba. Wani lokaci aya 5, wani lokaci 10, wani lokaci sura cikakkiya, wani lokaci rabin sura, dan ka samu daman karantawa mutane shi a hankali har su fahimta su iya. Idan wani kaso na ayoyi ya sauka 10 ko 15, ba za a sake saukar da wani ba sai bayan mako ɗaya ko kwana 3 ko ma kwana kaza, dan saboda mutane su samu damar koya su iya su sa cikin aiki. Farakanahu, mun rarraba shi, mun karkasa shi, litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthin, dan ka karantawa mutane shi a hankali. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi kashi kashi matuƙar saukarwa. Kun ga bambancin, wancan gaba ɗaya aka ɗauko shi, amma wannan kuma an karkasa shi, wancan a dare ɗaya, wannan kuma cikin shekaru 23. Sannan kuma ɗauko shi daga Lauhil Mahfuz zuwa ga Baitul Izza ba ta hanyar mala'ika Jibril ba ne, amma saukar da shi daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru ne ta hanyar mala'ika Jibril, shine jakadan Allah ko ɗan aiken Allah da Allah ke aikowa da adadi na ayoyi da ya nufin saukar da su zuwa ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ka ko ba komai dai Allah ya zaɓo watan Ramadan ya mayar da shi watan da ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wannan ita ce alaƙa ta farko da ke tsakanin Ramadan da Alƙur'ani mai girma. Alaƙa ta biyu da ke tsakanin Ramadan da Alƙur'ani mai girma, alaƙa ce ta ƙiyamun layl. Domin daga cikin mafi mahimmancin ibada da mutum ke yi a cikin watan Ramadan bayan shi azumin akwai sallah ta dare, sallar da ake kira qiyamul layl, ko mu ce mata qiyamu Ramadan, Wadda manzon Allah ya faɗi falalarta a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukan wanda ya qiyamul laili a cikin watan Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai neman lada a wajen Ubangiji, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mishi abin da ya taba wucewa a baya na zunubansa. Ko shakka babu wannan hadisi na nuna falalar yin qiyamul laili, wato tsayuwar dare a cikin watan Ramadan, wanda idan an tashi yin tsayuwar dare tana da salo daban-daban da mutum zai iya yi. Ko dai mutum ya zaɓi salon adadin raka'o'i, shi abin da yake so raka'a nawa yayi, 20 yayi, 23 yayi, 30 yayi, 40 yayi. Wani haka yake so ya samu kaso mai yawa ta fuskan adadin raka'o'i. Wani kuma zai fi son abin da ya kamata ya samu tsawon karatun da ya yi, daɗewar da yake a cikin kowace raka'a minti nawa yake yi, minti 5 ne cikin kowace raka'a, ko yakan kai minti 10, ko yakan kai minti 15. To waɗannan ababe guda biyu suna da bambanci, domin ta iya yiwa wani idan ya ɗauki salon shi abin da yake so yawan raka'o'i, ya zo ya yi raka'a 20 a cikin awa ɗaya. Wani kuma abin da yake so dogon karatu, kowace raka'a minti nawa ta ɗauka, sai ya zo ya raka'a 10 cikin minti 20. Ko shakka babu wancan ya fi dogon karatu, amma wannan ya fi yawan raka'o'i. To a cikin mutanen nan guda biyu, wanda ya fi kowa falala shine wanda ya fi doguwar tsayewa sama da wanda ya fi adadin raka'o'i. Da mutum zai zo ya raka'a 30 a cikin awa ɗaya, sai wani ya zo ya yi raka'a 11 a cikin awa ɗaya, mai raka'a 11 nan ya fi falala a wajen Allah sama da mai raka'a 30. Tunda abin da ake so a cikin sallar dare, a cikin kiyamun laili, shine doguwar tsayuwa. Shi yasa da Allah ya ba da labarin sallar bai ba da labari da kowane irin abu ba sai tsayuwa. Bai ce ba dogon ruku'i, bai ce ba dogon sujada, bai ce ba adadin raka'o'i, sai ya ba da labari da alqiyam, tsayuwa. Yace ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Ya kai wanda yake lulluɓa da daddare ya kwanta barci, ka tashi cikin dare ka tsaya. Sai aka ba da labarin tsayuwa sama da a ce ka yi adadin raka'o'i, ka yi sujada da yawa, ka yi ruku'i da yawa, sai aka ce ka yi tsayuwa mai yawa. Qumil laila, tsaya wa dare gaba ɗaya. Kuma ma hoton da za mu kalla na qiyamul layl din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda hadisai suka nuna cikin Sahih Bukhari, ko shakka babu tsayuwar da yake tafi adadin raka'o'i yawa. Na farko dai Aisha ta ce, Allah shi kare yadda a gare ta, manzon Allah bai taɓa tsallake raka'a 11 ba a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan, raka'a 11 yake yi. Na biyu kuma ita da kanta Aisha ta ce, na ga annabi yakan tashi yayi qiyamul laili. A wata riwaya ta ce har kafafunsa su kukumbura, a wata riwaya ta ce har kafafunsa su tsatsage. Sai malamai suka haɗa riwayar guda biyu cewa mataki na farko da kafa take yi sakamakon daɗewa a tsaye shine za ta kumbura, sannan bayan ta kumbura daga baya kuma za ta tsage ɗin kenan. Shi yasa a kowace riwaya abin da Aisha ta faɗa gaske ne, annabi yana doguwar tsayuwar da har kafafunsa suna kumbura. Kaga ko dan mutum ya zo ya raka'a 30 cikin awa ɗaya ba abin da zai sa kafarsa ta kumbura. Amma idan mutum na son ya jarraba ya gani kafafuwansa za su kumbura ko ba za su kumbura ba, ya raka'a biyu a cikin awa ɗaya ya gani, ya ji wace irin gajiya zai tara wa kansa a cikin wannan tsayuwar. To wannan ya fi falala a wurin Allah sama da yawan raka'o'i. To idan mun yadda tsayuwa ita tafi falala a cikin qiyamul layl sama da yawan ruku'i ko adadin raka'o'i, menene ake karantawa lokacin da ake tsaye? Tasbihi ake yi? Karatun tahiyya ake yi a tsaye? Salatin annabi ake yi? Ansar da za ku bayar a'a. To me ake karantawa? Kowa ya san Qur'ani ake karantawa. To ashe kenan wannan ita ce fuska ta biyu ta alaƙar Alƙur'ani da watan Ramadan. A cikin Ramadan ana yin tsayuwar dare. Tsayuwar daren nan mafi muhimmancin abin da ake karantawa a ciki shine Alƙur'ani mai girma, dogon karatu da ake yi. Abdullahi dan Mas'ud ke cewa na yi sallar dare tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saura kaɗan in yi mummunan aiki. Sahabbai suka ce menene mummunan aiki? Yace saura kaɗan in fita daga sallah in ƙyale shi yayi kayansa shi kaɗai, dan na tsaya har na gaji bai yi ruku'i ba. Salim Maula Abi Huzaifa ya ce na zo wajen Annabi wata buƙata ta da daddare, ina zuwa Shi kuma ya tayar da sallah, ya shiga sallar dare. Sai na ce to bari in jira, kila yanzu zai gama. Sai ya kamo suratul baqara yana ta yi, ya yi ruku'i, ya yi ruku'i, bai yi ruku'i ba. Ya ce to kila dai sai ya yi raka'a 100 sannan zai, sai ya yi aya 100 zai ruku'i. Ya yi aya 100 bai ruku'i ba. Ya ce kila sai ya yi ta 200, ya yi 200 bai ruku'i ba. Manzo Allah ya karance suratul baqara gaba ɗayanta, izu 5 ba kaɗan. Ya karance suratul Ali Imran, ya karance suratul Nisa'i, sannan ya ruku'i. Ma'ana abinda muke kasawa cikin kwana 5, manzon Allah ya karanta shi a cikin raka'a ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai yake nuna mana riba ga mai ibada a cikin sallar tarawihi ko qiyamul laili. Ribarsa shine yayi dogon karatu ko ya je masallacin da ake yin dogon karatu. Ko shakka babu ya fi lada sama da masallacin da yake yin adadin rakawoyi. Kun ga ko a tsaye ɗin nan abin da ake karantawa shine alqur'ani mai girma, shi ne abin karantawa a wannan lokaci. Da haka wannan ita ce alaka ta biyu ta alaka ta alqur'ani mai girma, wato ainihin da watan Ramadan, yawan karanta shi a cikin qiyamul laili. Ko ma in ba ke kike karantawa ba, yawan sauraron wanda yake karantawa idan kina bin limamin da yake yin dogon karatu a masallacin da kike yin sallan tarawihi ko kike sallar tahajjudi. Ko shakka babu wannan riba ce. Wannan shine sirrin da yasa ummuna Aisha, Allah shi kare da a gare ta, bawanta ne yake mata limanci wajen sallar dare. To shi kuma bai haddace alqur'ani ba. Idan za a bi ta haddasa zai yi gajejjerin rakawoyi ne dandanan ayi ruku'i, tunda bai haddace wani abu mai yawa ba. Sai ta bashi dama ya ɗauki alqur'ani ya buɗe a hannun shi ya rinka karantawa dan dai ayi dogon karatu. Kuma wannan shine sirrin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da al'umma, ko da za ka yi sallar dare ko baka haddace wani abu mai yawa ba cikin alqur'ani, ana son a yi dogon karatu, ke kuma baki haddace waɗansu ababe ba. Kila izu ɗaya kika haddace cikin alkur'ani ko izu biyu kika haddace a cikin alkur'ani. To kaga ko shakka babu ba za ki iya dogon karatu a doguwar tsayewa yadda za ki more ba. To amma sai manzon Allah ya ba da lasisi cewa ya halatta kai ta maimaita ko da sura ɗaya ne dan dai ka samu dogon karatu din. Gashi shi aka saukarwa da alkur'ani, amma ya taɓa yin qiyamul laili da aya ɗaya a cikin suratul ma'ida, faɗin Allah ta'ala: in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Manzon Allah ya ta maimaita ta a cikin qiyamul layl din sa, tare da cewa shi aka saukarwa da alqur'ani, shi ya kamata ya fi kowa haddace shi ko sanin shi, amma ya ta maimaita wannan domin ya nuna mana halacci. Idan kina cikin wanda su haddace qur'ani sosai ba, izu ɗaya kika haddace kuma kina son ki dogon karatu, kina son ki doguwar tsayawa, kina son ki awa ɗaya kina sallah din ko awa ɗaya da rabi, kuma baki haddace komai ba sai izu ɗaya, sabbi hisma rabbikal a'la zuwa minal jinnati wan nas. Shikenan raka'a farko sai ki tun daga farkon suratu sabbi hisma rabbikal a'la har zuwa ƙarshen wattini wa zaitun. Raka'a ta biyu sai ki ɗauki daga ikra bismi rabbikal ladhi khalaq zuwa minal jinnati wan nas. Idan kin tashi raka'a ta gaba sai ki sake koma sabbi hisma rabbikal a'la, ki ta maimaitawa, ya halatta ki ta maimaitawa. Idan izu biyu ne kika haddace kuma ki wannan, idan izu uku ne kika haddace, gwargwadon abin da mutum ya haddace yawan sa, gwargwadon yadda zai sami jari ko guzurin sa na yin kiyamul laili. Shi yasa a nan alqur'ani yake da muhimmanci na mu karanta shi mu haddace shi. Duk wanda ya haddace alqur'ani ya more, wanda ko duk bai haddace alqur'ani ba me gaskiya kan wanda ya haddace alqur'ani ya more. Ni dai na san haka, wanda ya haddace alqur'ani ya more. Ina faɗa ne dan ku ji haushi kuma ku haddace. Gaskiya duk wanda bai haddace alqur'ani ba an gama da shi. Abin tausayi ne ƙwarai da gaske. Zaka gaskiya ina jin tausayin ku in ba ku haddace ba. Ma'ana wai dan ku yi zuciya ku ce mu ma dai bari mu daura damara daga nan zuwa ƙarshen Ramadan mu ga me za mu samu, ko daga nan zuwa shekara mai zuwa mu ga mu ma me za mu samu. Da haka alaka ta Ramadan da Alqur'ani ita ce alaka ta qiyamul layl. Alaka ta uku, alaka da ke tsakanin Ramadan da Alqur'ani mai girma, ta tabbata ne cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito. Hadisin na nuna mana cewa a kowace shekara watan Ramadana ya zo, mala'ika Jibril ke sauka ya zo wajen manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, ya zo su rinka karanta wa juna Alƙur'ani shi da mala'ika Jibril. Wani lokacin Manzon Allah ne zai karanta, mala'ika Jibril yana sauraron sa. A wani lokacin kuma mala'ika Jibril ke karantawa, manzon Allah yana sauraron sa. Wannan ya karanta, wannan ya saurara, wannan ya karanta, wannan ya saurara. Manzon Allah ce a shekarar da zai bar duniya sai da mala'ika Jibril ya sauka suka sauke Qur'ani har sau biyu ta irin wannan hanyar, ta karanta in saurara ko ni in karanta kai ka saurara. Yace sai wannan ya zanto kamar sanar da ni ake cewa kwanaki na sun zo ƙarshe a cikin wannan duniya. Haka ko abin ya tabbata, manzon Allah bai sake maimaita wani azumi ba daga wannan azumin, Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga ko shakka babu saukar mala'ika Jibril kuma a cikin watan Ramadan, bai sauka cikin Shawwal dan ai haka ba, bai sauka cikin Sha'aban dan ai haka ba, bai sauka cikin Rajab dan ai wannan ba, ko cikin Zulhijja bai sauka ba dan su yi wannan da manzon Allah sai cikin Ramadan. Wannan nuni ne zuwa ga cewa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani mai girma da watan Ramadan. Waɗannan ɓangarorin alaƙoƙi guda uku sun isa su nuna mana muhimmancin Alƙur'ani a cikin wannan wata, sun isa su ja hankalinmu kan cewa yana daga cikin abin da za mu baiwa muhimmanci a wannan wata yawan karatun Alƙur'ani mai girma. Ko musamman Allah maɗaukacin sarki ya kwaɗaitar, ya yabi bayi da suke karanta littafinsa. Ya ce innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka ciyar daga abin da muka arzuta su da shi a sirrance da a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur. Irin waɗannan kamar sun yadda da wata hada-hada ta kasuwanci ce wadda babu karaya a cikinta, babu hasara a ciki. Karatun Alkur'ani hada-hada ce ta kasuwanci wadda babu karaya a cikinta. Liwafiyahum ujurahum, sun yi hakan ne domin Allah ya cika musu ladansu a gobe kiyama. Wa yazidahum min fadli, kuma ya musu ƙari daga cikin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, lalle Allah mai gafara ne sannan mai yabo ne dangane da aikin da bayinsa mummune suka yi, mazan su ko mata. Wannan na jan hankalinmu kenan wajen mu zama cikin wannan ayarin da Allah ya ambace su a cikin wannan sura, Suratu Fatir, cewa bayi ne da suka yadda da wani kasuwancin da babu hasara a cikinsa, babu karaya a cikinsa, ba koma baya a cikinsa. Alaka ta huɗu daga cikin abubuwan da ke nuna alaka tsakanin Alƙur'ani da kuma watan Ramadan, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce as-siyamu wal qur'anu shafi'an lil abdi yawm al-qiyamah. Wato da Alqur'ani da azumi za su ceci bawa a ranar tashin kiyama. Azumi zai ce ai rabbi manatuhu at-ta'am wash-shahwa fashaffi'ni fihi. Ya Ubangiji, na hana shi abinci ya ci abinci da rana, na hana shi sha'awar matarsa da rana, don haka ka bani cetonsa. Alqur'ani zai ce ya rabbi mana'atuhu an-nawma bil-layl, na hana shi barci da daddare, lokacin da barci ya fi daɗi shi kuma ya hana idansa barci saboda rayar da dare da karatun Qur'ani. Fashaffi'ni fihi, dan haka ya Allah ka bani cetonsa. Manzo Allah ce fa yushaffa'ani, sai a ba da ceton wannan bawa ga Alqur'ani da kuma azumi, sai su ceci bawa sai ya samu shiga gidan aljanna. To kun ga wannan akwai alaka ta yadda manzon Allah bai zaɓo ta ibada ya haɗa ta da azumi ba wajen cewa suna taron dangi da juna su ceci bawa, sai ya zaɓi karatun Alkur'ani, sai ya zaɓi azumi. Sai wannan ya nuna mana cewa ba ma wai azumin watan Ramadana ba, ko da azumi na Litinin da Alhamis, ko da azumi na ramuwa, ko da azumi na kafara, mustahabbi ne mutumin da yake akwai azumi din a bakinsa ya rinka karanta Alkur'ani, domin ya dace da cewa da Alkur'ani da azumin su yi taron dangi Da juna don su cece shi a ranar tashin kiyama, tunda manzon Allah ya haɗa su cikin hadisi ɗaya cewa za su yi ceto. Wannan ko da azumin Litinin da Alhamis ne, ko da azumin nafila ne da mutum yake yi, ya kamata ya samu waɗansu awanni a cikin yini da zai karanta Alƙur'ani mai girma. Wannan alaƙa ta huɗu kenan da ke ɓangare na huɗu kenan da ke nuna alaƙa tsakanin Alƙur'ani mai girma da kuma wato ainihin azumin watan Ramadan. Sannan kuma alaƙa ta biyar, wadda a ita zan takaita kafin in faɗi abubuwan da za su biyo baya, da ke nuna alaƙa da ke tsakanin, ko abu na biyar da ke nuna alaƙa da ke tsakanin azumin watan Ramadan da Alƙur'ani, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya, ya nuna wa al'umma kan cewa wanda ya fi cancantar ya jagoranci mutane a sallah, sallah a matsayinta na sallah, kowace irin sallah, ta farilla ce ko ta nafila, ballantana kuma ta kiyamun laili, ya zanto cewa ya fi kowa iya karatun Alkur'ani. Kuma Umar ɗan Khattab a lokacinsa ya fito masallaci da daddare shi da wani adadi na sahabbai, sai suka ga mutane suna sallah kashi-kashi, nan ga mutum uku, ɗaya na musu limanci, can ga mutum biyar da jagoransu guda ɗaya, suna sallah kashi-kashi, yusalluna auza'an. Sai wani daga cikin wanda suke tare da Umar cewa ina ma waɗannan mutanen su haɗu ƙarƙashin limami guda, a madadin sun kasu wannan mutum uku, ɗaya na musu limanci, can mutum huɗu, can mutum biyar. Daga nan sai suka duba a cikin su wa ya fi iya karanta Alkur'ani, sai suka samu ciki akwai Ubayyu bin Ka'ab. Sai aka zaɓi limamai guda biyu da za su rinka yawa mutane limanci na sallan tarawihi, kuma aka zaɓo, aka darje, aka duba wanda suka fi kowa har dan Alkur'anin da iya karanta shi, irin su Ubayyu bin Ka'ab. Umar dan Khattab da kansa da ya dawo wata rana ya ga suna sallah a bayan limamin, sai farin ciki ya kama shi. Wanda Ubay bin Ka'ab ko shakka babu yana ɗaya daga cikin mutanen da manzon Allah ya musu shaida da cewa idan ma an tashi koyan Alqur'ani a koya a wajen su ko cikin sahabbai din. Yace khuzul qur'ana min arba, ku koyi karatun Alqur'ani daga wajen mutum huɗu. Mutum na farko Salim Maula Abi Huzaifa, mutum na biyu Abdullahi bin Mas'ud, mutum na uku Ubay bin Ka'ab, mutum na huɗu Mu'az bin Jabal. Manzo Allah ce in kun tashi koyon Qur'ani ku koya a wajen su. Wannan kansa shaida ce akan cewa tunda har qiyamul lailin ma da ake yi ana neman wa ya fi iya karatun Qur'ani, wa ya haddace ya iya rera shi. Dan manzo Allah na cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna sautal hasana yazidul qur'ana hasanan ko yazidul qur'ana husnan. Wato ku ƙawata Alqur'ani mai girma da harsunanku, ma'ana ku yi wa Alqur'ani ado da kwalliya da kyakkyawan murya da Allah ya baku. Yace domin kyakkyawan murya tana ƙarawa Alqur'ani ɗin kyau. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawo gidajen sahabbansa da daddare ya ji suwa suke qiyamul layl, ya biyo ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da gare shi, to mutum ne mai daɗin murya. Sai manzon Allah ya tsaya ya daɗe yana sauraren shi yana qiyamul layl. Abu Musa al-Ash'ari bai sani ba. Sai da aka waye gari manzon Allah yake faɗa masa, yake cewa da ka ganni jiya lokacin da na tsaya a kusa da gidanka kana qiyamul laili, ai na daɗe a wurin a tsaye. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, hakika an baka sarewa ko algaita irin ta iyalan gidan Annabi Dawud. Abinda manzo Allah ke nufi sarewa ko algaita, yana so ya kwatanta kyakkyawan murya da daddaɗan sauti da Abu Musa al-Ash'ari ke da shi kamar na zurriyar gidan Annabi Dawud. Dan Annabi Dawud yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah bai wa daɗin murya, Annabi Dawud alaihi salam. Sai manzo Allah ce kai ka ce kai kana cikin zurriya na gidan Annabi Dawud alaihi salam. Sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ai da a ce na san kana tsaye a wajen kana saurare na ya Rasulullah, da na ƙawata Alqur'ani din da muryata dan in faranta maka rai sama da irin yadda na yi a lokacin ban san kana saurare na ba. To wannan duk dalilai ne da suke nuna alaka tsakanin Alqur'ani mai girma da watan Ramadan. To tunda akwai alaka mai girma, ashe bai kamata mu raba su ba.
Yanzu sai mu bi waɗancan alaƙoƙi mu gani, wane ne ya gaskata wannan a cikin mu a aikace, cikin waɗannan alal aƙalli alaƙoƙi guda biyar, kar ma su kai biyar, mu ɗauki uku daga cikinsu ko huɗu, mu ɗauki uku daga ciki, mu ga yaya mun gaskata wannan a cikin azumin da muke na Ramadan. Yau dai muna kwana 7 ga watan Ramadan, ma'ana mun kusan cinye goman farko cikin watan Ramadan. Ana nan da an yi sati guda sai ka ji ana cewa mun yi rabi, saura rabi. Haka kwanakin suke tafiya idan dan adam bai ribace su ba. Alaka daga cikin alaƙoƙi guda uku da nake son in tabbatar cewa mun gaskata su a cikin ayyukanmu, ma'ana wa ke samun dama ta tsaya da daddare da kanta, ko ita da mijinta, ko kuma a wani masallaci, ta ƙulla wannan alaƙar da ke tsakanin watan Ramadan da Alƙur'ani mai girma ta fuskar ƙiyamun layl, ta samu tsayawar awa ɗaya mafi karanci, ko awa ɗaya da rabi, ko wanda za ta yi awa 2 a ce a kowane dare tun daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe. Nake ganin idan mun ɗauki abin, mu ɗauka cewa mafi tsawo awa 2, tsaka-tsakiya awa 1 da rabi ko awa 1 da minti 20 zuwa 1 da rabi, mafi karanci awa 1. Lalle duk wanda za ta yi ƙoƙarin haka, ko mutum ya yi ƙoƙarin haka, ko shakka babu ya ƙulla alaƙa mai girma tsakanin Alƙur'ani mai girma da kuma watan Ramadan. Da rana yana azumi, da daddare kuma yana raya wato ainihin daransa da Alƙur'ani mai girma. Kuma sallar dare aba ce mai falala. Na taɓa karanto mana hadisin Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi. Ya yi mafarkin an kama shi an tafi da wuta da shi, da aljanna aka nufa, da aka je aka dawo kuma kawai sai ya ga an kama titin wuta da shi a cikin mafarki. Kafin a ƙarasa sai ya farka. Allah ya taimake shi kenan. Da gari ya waye hankalinsa ya tashi, sai ya faɗa wa ‘yar uwarsa Hafsa bintu Umar, tunda tana ɗaya cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ga abin da ya faru. Shin wannan na nuna razani ga Abdullahi dan Umar, mutum ya mafarki ya tafi wuta? Sai manzon Allah ya kwantar da hankalinta, ya kwantar da hankalin Abdullahi dan Umar da cewa ni'imar rajulu Abdullahi, ai madalla da mutum Abdullahi dan Umar. Wannan mafarkin baya nuna cewa zai yi hasara gobe kiyama, tunda dai ba a riga aka je ba, ai dawowa aka yi, ko kuma ya farka kafin aje. Sai manzon Allah ya ƙara da cewa law kana yusalli min al-layl, ina ma a ce zai rinka yin qiyamul layli. Abin nufi shi mutumin kirki ne, amma kuma ina ma a ce zai rinka yin qiyamul layli dan ya ƙarawa kansa kirki. Wato abin nan da Hausa yake cewa wai in ma kana da kyau to ka ƙara da wanka, sai wankan ya ƙara mutum kyau. Amma dukkan mutum idan baya yin wanka kuma sai an ga cikas tattare da shi kenan. Abdullahi dan Umar ce tun daga wannan ranar ban ƙara yin fashin qiyamul layl ba, kullun sai na yi qiyamul layl. To wannan Abdullahi dan Umar kenan ma da yake cikin sahabbai, wanda sahabbai suna da bishara a jumlace cikin Alqur'ani mai girma cewa Allah ya yi musu gafara, radiyallahu anhum wa radu anhum wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Suna da wannan bishara cewa Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi, kuma ya yi musu tanadin gidan aljanna. To amma tare da haka ga irin abin da suke da kwazon da suke da himmar da suke da kiyamul lailin da suke yi. Gashi annabin kansa yadda yake tsayawa har kafarsa ta tsage. Ummu na Aisha take cewa zaka dorawa kanka wannan wahala bayan an gafarta maka abin da ya gabata na zanubanka da abin da zai zo nan gaba. Shi kuma sai ce afala akunu abdan shakura, to dan an gafarta mun shikenan ba zan zama bawa mai godiya ga Ubangiji ba? Ai ya kamata in zama bawa mai godiya ga ubangijinsa, tunda dai Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ga irin yadda sahabbansa suka riƙa nacewa wajen qiyamul layl, ga irin yadda Allah ya yabi masu qiyamul layl din cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato hakarkarin su na yin nesa da wurin kwanciyar su, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu ko suna bautar ubangijinsu don jin tsoron azabarsa da kwaɗayin lada da ke wurinsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi na dukiya. Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun.
Babu wata rai da ta san me aka yi mata tanadi, aka yi tattali, aka ɓoye, aka ajiye mata na farin ciki da walwala da jin daɗi gobe kiyama. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon irin abin da suke aikatawa na kyakkyawan aiki. Kaga wannan aya yabo ce ta masu qiyamul layl. Haka wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, waɗanda suke kwana tsaye a wurin a gaban Ubangiji suna sujada suna yin tsayuwa. Wato kaga kenan suna qiyamul layl kenan. Duk wannan ayoyi da ɗanban hadisai da ke cikin Sahih Bukhari yabo suke ga masu qiyamul layl. Dan haka sai mu yi ƙoƙarin kulla wannan alaka tsakanin azumin da muke da rana da qiyamul lailin mu da daddare da za mu yi ta. Amma in za mu yi qiyamul layl sai mu yi ta bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai mu sani cewa yin ta a masallaci cikin jam'i yafi falala sama da mutum yayi a gida. Sai fa in mace bata sami izinin ta je masallaci ba, to sai ta zauna ta yi a gida. Amma matuƙar ta sami izinin ta je masallaci, yi a masallaci yafi falala sama da yin ta a gida. Ba kaman sauran nafulfuli ba ne na yau da gobe. Sauran nafulfuli na yau da gobe wanda ba na azumin Ramadana ba, ka yi su a gida yafi, tunda manzo Allah ya ce afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificiyar sallah da mutum zai yi ita ce wanda yayi a ɗakin sa, sai fa in ta farilla ce, to wannan gare je masallaci. To amma idan kiyamul layl ne na Ramadan, ita gara ka je masallaci sama da mutum ya tsaya yayi a ɗakin sa. Sannan kuma mu fifita doguwar tsayuwa akan adadin rakawo'i. Sannan kuma mu fifita bin limami wanda yake baiwa alqur'ani haƙƙinsa wajen karatunsa, ba wanda yake gaggawa ko hanzari ba. Ba ta aka yi dole sai mutum ya sauke alqur'ani a cikin watan Ramadana ba. Ko da sura ɗaya zai ta maimaita, ya kai suratul baqara ya dawo, ya kai suratul baqara ya dawo, qiyamul layl ɗin ta yi. Amma abin da ake so a samu karatun mai kyau, karatun mai tsafta, ta yadda mai sauraron ka idan yana jin larabci zai ji kowace aya da ka karanta ka isar masa da wani sako wanda zai ratsa zuciyarsa, wanda zai ƙara mishi tsoron Allah da takawa da kaskantar da kai ga Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine babban abin da ake buƙata, ba wai mu shiga sallah muna gaggawar ya za mu mu kare ba. Sannan kuma ku kiyaye cewa da dama a masallatan da bayan an kammala qiyamul laili ko an kammala sallan tarawihi raka'a 11 ko 13, sai kuma liman ya waiwayo sai ya ce yau sallar mu ta dare wato muna da nafila raka'a 6 sallama 3, raka'a kowace raka'a mutum zai karanta Fatiha da sura kaza kafa kaza. Wannan duk ba su da asali cikin addini. Abin nan da liman yayi tare da mutane shine abin da ya dace da sunna. Amma abin da yanzu yake ba su labari na ga wata sallah mai ladan kaza ko ladan annabawa kaza ko ladan mala'iku kaza ko ladan waliyai 41 ko wani abu, duk waɗannan labarai ne wanda ba su da asali cikin addini. Abin da yake mai asali cikin addini shine yawa mutane limancin da karatu mai kyau, adadin raka'a 11 ko raka'a 13 kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna. Wani hadisin ya ce raka'a 11, wani hadisin ya ce raka'a 13. Wannan shine abin da yafi komai muhimmanci a cikin qiyamul laili. Kowace ɗaya daga cikin mu ta ji cewa idan qiyamul laili din ta barta tana jin takaicin kamar ta yi hasaran wani abu na dukiyarta. Kowane ɗaya daga cikin mu lokacin da yake qiyamul lailin ya rinka jin ɗanɗanon haka a cikin zuciyarsa sama da yake jin ɗanɗanon wani abu mai daɗi da ya sa akan harshensa. Wannan shine abin da ke nuna bunƙasar imanin mutum da tsoron Allah sa da kuma takawarsa. Riba ce a ce kin saurari alkur'ani gaba ɗayansa cikin watan Ramadan, ko da ba ke kika karanta ba, kunnen ki ya ji liman na karantawa, inda hali ma ga alkur'anin auren ki kin buɗe kina bi. Wannan ba ƙaramin riba bace a cikin rayuwa a wurin mutum musulmi. Abin takeici ne a ce mutum tunda yake bai taba jin alkur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa ba, har yanzu yana nan ta yadda in an ja wata aya bai sani ba ko qur'ani ne ko ba alqur'ani ba ne, sai in an yo kasa kasa wajen sili ilafi sannan zaki kama tasha. Amma idan an yi sama sama wajen sunan suratul Kahfi sai ina ne kuma kin daina jin yaran sai an sake dawowa. Wannan ba karaman hasara bace ba cikin rayuwa. Ina ganin yana da kyau ya kasance an dage ta wannan fuska. Fuska ta biyu da ya kamata mu kulla alaka tsakanin Ramadana din da Alqur'ani a cikin ayyukanmu na yau shine yawan mu mu karanta da kanmu bayan a qiyamul layl din da za mu je mu bi liman. A kowane yini izo nawa kuke yi? Mai dabara a cikin watan Ramadan shine wanda zai ware abin da ake kira alhizb. Cikin sahabbai akwai wanda ya ɗaukan wa kansa ka'ida ta cewa duk kwana 10 sai ya sauke alkur'ani, a wata ɗaya zai sauka 3 kenan. Akwai wanda ya ɗaukan wa kansa ka'ida duk sati ɗaya sai ya sauke alkur'ani, a wata ɗaya zai sauka 4 kenan. Akwai wanda ya ɗaukan wa kansa ka'ida Duk kwana 5, akwai mai ka'idar duk kwana 3. An ruwaito waɗansu daga cikin tabi'ai ma akwai wanda kullum sai ya haddace alkur'ani, kullum sai ya karanta daga farko har ƙarshe. To wannan yana da wahala, ba kowa ne zai iya yi ba. Cikin mutum 100 ko da mahaddatan, ba kowa ne zai iya samun wannan ƙarfin halin da himma da ƙwazo ba. Amma mu ɗauki mafi ƙarancin abin da hadisi ya faɗa. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya karanta alkur'ani a cikin abin da bai kai kwana 3 ba to bai fahimce shi ba. Sai wannan hadisi ya bamu cewa ashe mafi ƙarancin lokacin da zaki karanta alkur'ani shine kwana 3. Wato kullun izo 20 20 kenan, 20 sau 3 ya zama izo 60 kenan. To kila zai wahala a ce ga wani ya ɗauki wannan kullum duk kwana 3 ya sauke alkur'ani, amma dai mu ɗauki tsaka-tsakiya, kowane kwana 7 ko kuma kowane kwana 10. Na tabbatar da yawa daga cikin ku za su iya wannan, sai dai sun ɗauki abin ne yana da girma, shi yasa ba su fara jarrabawa ba. Amma da za su jarraba to da sun yi. Akwai kuma wani abu mai sauƙi da za ku yi, kwanaki na faɗa muku shi, na yadda mutum zai haddace alƙur'ani, yadda mutum zai karanta, zai riƙa sauke alƙur'ani a cikin kwanaki ba masu yawa ba, kwanaki waɗanda suke tsaka-tsakiya, sannan kuma ba tare da ya ɗauki wani lokaci ba a cikin yini. Idan kullum za ki karanta izu 5 na alƙur'ani, wannan na nuna a kwanaki nawa za ki sauke alƙur'ani? Kwanaki 12. Domin kwana 6 izu 30, kwana 6 izu 30, izu 60 kenan, kwana 12. To idan za ki ɗauki ka'idar kullum ki karanta izu 5 a yini, za ki iya raba shi bayan salloli guda 5. Idan kika yi sallan asubahi, kar ki tashi daga wajen sai kin karanta izu 1, izu 1 kadai. Idan kika yi azhar haka, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Abu ne mai sauƙi, domin karanta izu 1 magana ce ta minti 15 zuwa minti 20. Duk nauyin bakinki minti 30 kin karanta izu 1. Amma ni ina ganin duk wanda waye bai karanta izu 1 ba sai da aka kai minti 30, ko shakka babu yana da nauyin baki. Amma wanda ke tsaka-tsakiyar mutum, ba mai sauri da yawa ba, ba mai nauyin baki ba, zai iya kowane minti 15 zuwa 20 ya karanta izu 1. To kawai bayan sallar farilla sai ki zauna, sai kin karanta izu 1. Ma'ana idan kawai wannan zaki kullun izu 5, kwana 12 kin sauke alkur'ani. Kin ga wannan ba zai ɗauki lokacin ki mai yawa ba. Ba za ki ji ma a jikinki cewa kin warewa alkur'ani wani abu mai yawa ba. Ba wanda za ta yi rowa da wannan lokacin. Sai dai kawai yanayi na azumi ya zanto cewa bayan magrib kila mutum ba zai iya wannan ƙoƙarin ba, tunda akwai buɗe baki da sauransu, ko ba haka ba? To sai mutum ya karkasa abin da ya kamata magariba ta samu ya baiwa sallar asubahi da sallar azhar. Da safe bayan sallar asuba izu 1.5, bayan sallar azhar ma izu 1.5, bayan la'asar izu 1, magariba kuma ba komai, bayan isha'i 1. Wannan mutum zai iya yi. Har yanzu dai kin ga kin samu dai izu 5 din kenan a kowane yini. Kwana 12 kin sauke alkur'ani. A cikin Ramadan sai kiga kin yi sauka 2.5 ko wani abu makamancin haka. Wannan kan ba ƙaramin riba bace a cikin rayuwa. Da haka in mutum ya ware wani adadi cewa kullun zai sauke alkur'ani mai girma, a'a wato kullun zai karanta wani abu a cikin alkur'ani mai girma, wannan ba ƙaramin riba bace. Idan izu 5 yayi miki yawa, to shikenan ki ɗauki izu 3. To wannan kuma kwana 20 zaki sauke alkur'ani kenan. Domin kowane kwana 10 izu 30, kwana 10 izu 30, kin ga kwana 20 ne zaki sauke alkur'ani mai girma. Izu 3 kuma ba zai miki wahala ba. Idan wannan ya miki nauyi, ki ɗauki izu 2. Duk ragwanci bai kamata ki wuce izu 2 ba. To kuma izu 2 kenan a cikin watan lalle zaki sauka. Ko shakka babu a cikin watan Ramadana zaki sauke alkur'ani mai girma. Shi amfanin ka kama alkur'ani daga farko ka kai shi ƙarshe. Akwai ɗimbin riwayoyi daga wajen sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da suke nuna falalar yin addu'a ta alkhairi ga mutumin da ya sauke alkur'ani daga farkonsa har ƙarshe, idan yayi tana cikin addu'o'i da ake sa ran karɓa saboda kowace addu'a. Waɗansu ma sun kasance ko da shi kaɗai yake karanta alkur'ani, duk ranar da zai sauke ayoyin ƙarshe da zai karanta wanda da su zai kammala sauka, sai ya kirawo matansa da 'ya'yansa, har yara marasa wayo ko wanda suke barci sai an ɗauko su an kwantar da su a wajen, dan lokacin da zai sauke ya kasance duk iyalan gidansa suna wajen. Ya roƙi Ubangiji dan alkhairi ya gama duk gidan gaba ɗaya. Mujahid yake faɗawa almajirinsa, ya ce da Allah kwana nawa kake sauke alkur'ani? Yace duk kwana 7. Yace to duk ranar da zaka yi sauka ka kira wani kawai in zo in zauna a wajen.
Ka sauke ni ina zaune a wajen, ka yi addu'a ina wajen, na tabbatar alkhairin abin ne ma zai same ni. Shi fa ba shi ya karanta ba. Haka Anas dan Malik ma yake, haka waɗansu da dama daga cikin sahabbai ko tabi'ai suke yi. To kun ga wannan ba karaman riba bace ba, ya kasance kin ɗauki wannan tsarin a cikin rayuwarki, kin mayar da Ramadan ɗinki kin a lokacin gaba ɗaya kin mamaye shi da ayyukan alkhairi. Sannan abu na uku shine waɗanda suke ba su haddace ba suna son su sa himma wajen hardata alqur'ani. Ko shakka babu, yin amfani da Ramadan wajen harda alqur'ani ba ƙaramin riba bace ba, riba ce babba. Don lokacin da kike yi ga harda din, ga falalan karatun alqur'anin, ga falalar an yi shi a cikin Ramadana, wato sai zanto nurun ala nur. Shi Ramadana wata ne mai albarka, lokaci ne mai albarka, kwanaki ne masu albarka gaba ɗayansu. Kowane minti ɗaya ba a san mutum ya yi hasararsa. Idan kika zo kika ce zaki ɗauka a cikin Ramadana kowane yini ɗaya zaki haddace aya 5, ba za ki ƙara ba akan 5 ko mun kwarin har da ki. In kin haddace 5 ɗin nan zaki ta maimaita ta ne har sai ta zauna akan ki kamar suratul Fatiha. Ma'ana idan kika yi kwana 10 aya 30 kenan, a kwana 10 kai aya 50 kenan, sai ƙara wata kwana 10 aya 50. A cikin Ramadan sai ki haddace aya 150. Ai wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. To ballantana mai kaifin hankali da ƙwazo da kaifin ƙwaƙwalwa wadda za ta iya haddace aya 10 a yini. Ma'ana a watan Ramadan gaba ɗaya kenan ta haddace kusan aya 300 kenan a cikin watan Ramadan, aya 300, abin da ya fi suratul Baqara yawa kenan. Ya wuce suratul Baqara ya shiga cikin suratul Ali Imran. Ma'ana sama da izu 5, ta kusan haddace abin da ya kai izu 6 a cikin Ramadana. Akwai wadda za ta iya sama da haka. To amma matsalar ku shine kukan ɗauki uzuri da dama ku ɗauka cewa shi yake hana ku hardan Qur'ani ko yawan karatun Alƙur'ani. Uzurin da a hakikanin gaskiya ba uzuri ne mai ƙarfi ba. Da yawan ku sukan ce ayyukan gida. To amma kuma sai ka samu cewa ayyukan gidan da suke yi ba su kai su hana su wannan ba. Ko kuma ka ce ba dukan ku ba ne suke ayyukan gida, dan akwai waɗanda suke da masu taya su aiki din. Da yawan ku kuma sai su ce yara. Ni da na yi imani kan cewa kuna ɗaukan alhakin yara cewa sun hana ku karatu. Su me yasa yaran ba abin da suke hana ku a duniya sai karatu? Kaga akwai ɗaukan alhaki. Sauran abubuwan ku idan za ku yi ba za su hana ku ba. Yayin da za ku yi kallon talabijin ba za su hana ku ba. Yayin da za ku kalli irin Hausa drama ɗin nan ba za su hana ku ba. Yayin da za ku buɗe channel wannan ku kalli wannan, ku buɗe wannan channel ku kalli wannan program a gidan talabijin, radio, wane ne, duk ba za su hana ku ba. Amma da kun ɗauki Alkur'ani sai su hana ku. Ma'ana yara sun zama ifritai kenan, aljanin yara kenan. Su ba abin da za su hana sai karatun Alkur'ani. Kun ga daga nan za ku gane cewa ɗaukar alhakin su kuke ba gaskiya ba ne. Da haka ne duk mai uzurin cewa wai yara za su hana ta karatu ko ƴaƴanki 10 kuma dukkan su suna rarrafe ba wanda ya fara tashi, ni ban yadda za su hana ki karatu ba. Ballantana babu yadda za a yi haka ta faru a hankali, ƴaƴa 10 duk kowa na rarrafe ba wanda ya fara tashi, ba zai yiwu ba. Domin duk mai ƴaƴa 10 to biyu ko ukun farko su suke taimaka mata wajen riƙe sauran. Saboda haka ita 'yar gata ce, takan samu kanta ma cikin hutu da yawa. Wani lokacin motsi ta yi ta sha ruwa ba za ta yi motsi ta sha ruwa ba, dan ga ai a nan miƙo min kaza nan, miƙo min kaza nan wurin, sai wanda ta ga dama ta kira. Ma'ana sarauniya ce a gidanta a zaune, amma ta ƙi yin karatu da an ce saboda mai sai ta nuna wannan yaran guda 10, yara 10 malam ya zan yi in haddace Qur'ani ko in yi kaza. To kun ga wannan ko shakka babu za ku yarda ne kan cewa ɗaukar alhakin yara kuke ba gaskiya ba ne ba. Sannan kukan ba da uzuri na cewa kun girma. Saboda haka dai karatu in mutum yana cikin ƙuruciyarsa yana cikin yarinta ya fi kama kansa, amma bayan ya girma ba zai iya ba. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Kuma galibin ku kukan ɗauki girman ne ku ɗora kanku. Girman ku kukan kalli shekarun da aka yi muku aure ko kuma haihuwar ku nawa. A yadda na fahimce ku shine duk wadda ta haihu 3 ko 4 ko 5 sai ta ce ta girma, ko da ko shekarunta 30 ne ko na a makamancin haka. Kawai ta ɗauki girma ta ɗorawa kanta ita babba ce, tunda babba ce ko ba za ta iya karatu ba. Wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Akwai waɗanda ba su fara karatu ba sai suna yin shekara 40 kuma suka zama jigajigan malamai a duniyar musulunci. An san su, irin su Imamul Lukhami a cikin mazhabin Malikiya bai fara karatu ba sai da ya manyanta.
Ko waɗanda ba su fara karatu ba wani fanni da suka yi fice a cikinsa ba sai bayan sun zama manya, irin su Ali bin Hamza Kisa'i bai zama ƙwararre ba a cikin ilimin nahawu sai bayan ya girma, ya je wani wuri yana magana yana dariya, ana masa dariya cewa baya da girama na larabci, sannan ya tafi je ya koya kuma ya iya, ya zama shi da kansa a authority a cikin ilimin nahawu, hukuma mai zaman kanta. To saboda haka babu yanda za a yi mu ɗauka cewa wai yara za su hana karatu, shekaru za su hana karatu, ayyukan gida za su hana karatu. Duk wannan ba dalili ba ne ba. Ya kamata daga yau ku yi istighfari, ku tuba, ku daina kafa hujja da wannan dalilin. Ba daidai ba ne ba, wannan ba dalili ba ne ba. In dai kin tsara lokacin ki zaki iya. Ki duba ki ga awanni nawa suke tafiya a haka ba tare da kin yi komai ba wanda zai amfane ki din, kuma ba aikin gidan kike ba, kuma ba ruwanki da yaran ba. Awa nawa suke tafiya a haka nan biki komai a cikin su ba. Idan kin kalli wannan ne zaki gane irin hasarar da kika tafka dangane da wato ainihin lokuta da suke wucewa a cikin rayuwarki. Ina so in ce da mu, mu ribaci wannan wata na Ramadan, mu ribaci waɗannan kwanaki masu albarka, mu ribaci waɗannan darare masu albarka cikin abin da zai amfane mu a duniyar mu da rayuwar mu. Mu sani cewa kwanaki ne da idan sun wuce sun riga sun wuce, ba mu da tabbas ɗin za su sake dawowa a gare mu. In kuma sun dawo, yanzu muna cikin koshin lafiya, ba mu da tabbas ɗin shekara mai zuwa kuma muna da koshin lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abu guda biyar kafin biyar. Ababe guda biyar in ka ribace su kafin waɗansu biyar su zo wanda za su hana ka ribace su. Abu na farko, hayataka qabla mautik, kowa ya ribaci rayuwarsa tun kafin mutuwa ta zo masa. A yau mutum yana da rai, a yanzu da safe yana da rai, bai da tabbacin da yamma kuma za a yi sallar magariba da shi. To wannan lokacin da kake ciki yanzu shine naka. Na gaba gaibu ne, baka da tabbacin za ka kai ko ba za ka kai ba. Da haka ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Abu na biyu, ka ribaci wadata kafin talauci. Idan mutum yana da wadata sai ya amfani da wadatarsa wajen ayyuka na alkhairi tun kafin lokacin da talauci zai kwankwasa masa ƙofa. Abu na uku, ka ribaci lafiyarka kafin rashin lafiya. Lafiya da mutum ke da ita, mutum ya yi amfani da ita, ba ya da tabbacin gobe da jibi in yana nan lafiya ko da yana da rai din. Sannan abu na huɗu, ka ribaci ƙuruciya tun kafin tsufa ya zo maka. Lokacin da kuke cikin kwanaki na ƙuruciya, ana ƙirga ƙuruciya tun daga shekara 7, lokacin dan adam ya samu tamyizi kenan, bambance abubuwa, har zuwa shekaru 40, har 42 da 3 da 4 da 5, duk ƙuruciya ce. Kada wanda yake da shekara 40 ko yar shekara 40 ta ɗauka ta tsufa. Annabawa sai da sai kai shekara 40 ma aka musu wahayi, dan a lokacin mutum ya zama mai hankali cikakke. Kafin wannan akwai ƙuruciya da shi, da ya kai shekaru 40 ya zama mai hankali cikakke, falan ma balaga ashuddahu wastawa kenan. Dan haka sai mutum ya ribaci waɗannan kwanaki tun kafin tsufa ya zo. Sannan abu na biyar, manzo Allah ce ka ribaci lokaci da kake da shi tun kafin matsatsin lokaci ya zo maka. Yau kina da lokaci, gobe baki da shi. Yanzu baki riga kika haihu ba, kina da lokaci nake komai. Baki riga kika yi aure ko aka miki aure ba, kina da lokacin da zaki yi komai. Idan kin yi aure sai lokacin ya dan samu matsatsi, ko yaya sai ya dan ragu, ko minti 5 ne sai sun ragu a kowane yini. Sannan kuma kina ƙara haihuwa yana dan ƙara samun raguwa. Sannan kuma kila kuma ba ma ko ke ki haihu ba, ko da mutuwa aka yi miki, mahaifi ya mutu ko mahaifa su mutu, ga kannanki kanana a gida kuma ke ce babba, wannan kanshi dai yana ƙara cinyewa mutum lokaci. Ko kuma a kishiyarki, matar mijinki ta rasu, a bar yara, yara su karu da naki, shi kanshi yana ƙara ciwo mutum lokaci. Da dai matsaloli da dama a cikin rayuwa wanda ke sa mutum ya samu matsatsin lokaci. To tun mutum yana da yalwar lokaci sai ya amfani da shi kafin lokacin da matsatsin lokaci zai zo masa. Domin idan lokacin da matsatsin lokaci ya zo masa, zai ji takaici, ya ji haushi, ya rasa yadda zai yi a cikin rayuwa dan bai rubuci da wannan lokutan ba. Har yanzu ina tuna waɗansu kwanaki da na yi hasara su a cikin rayuwata. Shekaru 3 da na yi hasara su bana kowace makaranta, kuma lokacin na haddace Qur'ani, kuma lokacin zan iya kowane karatu. Shekaru 3 kawai na yi tawaye na bar makaranta, bana aiki bana makaranta, haka kawai zaman banza, zaman kashe wando, zama na rashin manufa. Har yanzu idan na tuna waɗannan shekaru 3 ina cizon ɗan yatsa na cewa da na yi wani abu a cikinsu wanda zai amfane ni, da na ɗara matsayin da nake ciki a halin yanzu.
Har yanzu kuma nakan tuna waɗansu watanni, su kuma guda biyu ne ko uku, da su ma na yi hasarar su bayan da girma na da hankali na, har ma ina karatu a jami'a, amma suka wuce ni ban yi komai ba, su ma ina jin takaicin su. Kamar yadda har yanzu ina tuna waɗansu wata uku da nake ƙirga su a matsayin wata uku da suka fi kowanne albarka a cikin rayuwata, shine da na yi amfani da su don lokacin da aka yi yaƙin tekun Fasha na biyu, lokacin da Amerika ke yakar Saddam Hussein, 1991 ne. An dakatar da karatu a jami'ar mu tsawon wata 3 saboda kusancinmu da inda ake rikici ko kuma iyaka da Saudiya take da ita da ƙasar Iraki. A wannan watanni ukun na yi amfani da su a cikin rayuwata sama da dukkan waɗansu wata uku da na taɓa amfani da su bayan na riga na yi hankali. Saboda haka sai nake jin abubuwan da na karanta cikin wannan wata ukun har yanzu da wuya in yi magana, in yi sati guda ina magana ba tare da na ɗauko wani abin da a wannan watanni ukun na karance shi ba. To haka rayuwa take, sai mutum ya ribacin lokacin su tun kafin wuri ya kure masa. Wannan shine abin da zan tunatar da mu. Kamar yadda na faɗa, idan an samu kasawa a cikin wannan laccatawa, zunubin ba na ba ne ba. Idan an samu ladan, za mu raba tare, amma in an samu zunubin, to ba ni ba ne ba. Ina jin malam wanda Mustapha ko da ke, kamar yadda na faɗa, bai sanar da ni da wuri ba sai a ƙwararren lokaci. Kawai abin da ya amfani da shi, amfani na kasancewarsa tsohon aboki, zai iya tilasta ni in yi abu ko da ban yi niyya ba, kamar yadda ni ma wata rana in tilasta shi yayi ko da bai yi niyya ba. Fata na Ubangiji subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mana albarka, ya sanya muku albarka, ya sanya wa ƴaƴanku albarka. Ubangiji ta'ala ya ba ku zuciyar da za ku haddace Qur'ani. Allah sa ku ji haushi ku haddace Qur'ani. Wassalamu alaikum.